Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim Sayyidina Maulana Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Shirin da ya gabata muna tattauna wato al'amarin yadda mutum zai ya samu ɗimbin lada sakamakon nema ma musulmi maza da mata, rayayyunsu da matattunsu gafara. Yana samun lada mai yawa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma wani malami daga cikin malamai na cewa wato idan mutum na son ya samu lafiyar zuciya, ya ce babu abin da ke samar da lafiyar zuciya irin riko da wannan addu'a wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu riƙe ta yi ma wato mutum ya yi kansa, ya ce rabbi gifirli wali walidayya, Allah kai mani gafara, kai ma iyaye na gafara. Sai ya ce walil mu'minina wal mu'minat, Allah kai wa mu'minai maza gafara, kai wa mu'minai mata gafara. Ya ce wato Allah na sanya wannan ya zamo dalilin lafiyan zuciyar ɗan adam. Malam ya ce a wato ikhwati, ya ƙulu ahadul ulama, ya ce ya ku yan uwana, wanda daga cikin malamai yana faɗa yana cewa mimma yujarrab fi salamati sadr, abinda aka jarraba shi a cikin ko a cikin abinda ake jarrabtawa a cikin samar da lafiyar zuciya, anna man admana qawla hadha du'a, cewa duk wanda ya dawamar da faɗan wannan addu'a, wace ce? Ya ce rabbi gifirli wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, Allahu yaj'alu fi sadrihi inshirahan wam bilajan wa yadhhabu al-ghayza alladhi fi qalbihi. Yace duk wanda ya dawwama yana wannan addu'a yana Allah ka gafarta mani, ka gafarta ma iyayena, ka gafarta muminai maza da mata, musulmi maza da mata, Allah maɗaukin sarki zai sanya wato wata buɗewa a cikin ƙirjin shi, ai zuciyar shi ta zama buɗe, zai zama babu munafunci a ciki, babu hikidu, babu ƙeta. Kuma Allah maɗaukin sarki zai sa wani nishaɗi da jin daɗi a cikin zuciyar shi, kuma zai tafiyar da baƙin ciki wanda ke cikin zuciyar shi da damuwa. Malam ya ce jarrib, ka jarraba wannan ha gani, li'annaka yawma da'awta lil mu'minina wal mu'minat, don kai duk lokacin da ka nemi gafara ma muminai maza da muminai mata, akidun anna minal mu'minina wal mu'minat man akhta alayka, cewa lallai tabbas cikin muminai maza da mata ba a rasa wanda ya yi maka wani kuskure ko ya maka wani abu wanda ba daidai ba ko ya ha'ince ka. Kenan idan har ka nema masa gafara, ko kuma ya zama au bainaka wa bainahu husumatun aw hasadun aw baghdha, ya zama tsakaninka da shi akwai wani abu da ya shiga na husuma ko hasada da yake maka ko wata keta da ya taba shirya maka, akwai wannan, to alama ce ta cewa kai ka yafe masa, babu komai cikin zuciyarka, Allah ya yafe masa. Fa idza da auta, idan kai irin wannan addu'a, sallallahu hadal baghdha, Allah sai ya kwance wannan bakin ciki da keta da damuwa da ke cikin zuciyarka, min kalbika, daga zuciyarka, wa asabaka, kuma ya baka lada subhanahu wa ta'ala mai girma ɗaukaka. Wa hadha dalilun, wannan dalili ne ala anna nushaka annaka taqulu fi kulli du'ain wa fi kulli lailatin, kana faɗa cewa wato akwai wani wata nasiha da ke akwai cikin zuciyarka, wata gafara da wata afuwa da ke akwai cikin zuciyarka. Ya zama kana faɗan wannan kowane lokaci, kana faɗan wannan kowane dare, kana yi muminai, to lallai haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki zai buɗe zuciyarka ka zamo kana ambata yafiya, ya zamo kana ambata yafiya. In ka samu wannan sifar kuma ka samu sifa daga cikin sifofin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma abocinta dan aljanna ne. Sifar yafiya da gafara da Allah ya ce khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilina wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'izu billah innahu sami'un alim. To in ka ɗauki wannan sifar, ka ɗauki sifar kai ma Allah maɗaukakin sarki ya maka gafara. A shiri na gaba insha Allah za mu fassara wannan ayoyi guda biyu.
Kuma sai mu haɗa ma'anarsu tare da abin da ya gabata. Allah ya mana tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.